Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 5. Good morning, madam. Sai na jinjina masa kai kurin na samu waje na zauna ina kallon TV da ke kunne. Tunanin sai nan mu nake yi, ko ya suke? Sun yi kewa ta kamar yadda nake cikin tasu kuwa? Ba zan iya ganewa ba a haka, ban da waya balle na kirawo su, wanda ya ɗauko ni kuma yau bai haɗa ni da su ba. Wannan ƙamshin da ke shigar man zuciya na ji ya baƙunci hanci na ne saurin ɗago kaina. Ina duban hanyar da na san ta nan zai ɓullo. Saman leɓɓana nake furta, tabarakallah masha Allah. Dan kuwa yayi kyawu ainun, suit ne da ya saka amma navy blue. Rigar cikin fara sai alfarmara ɗin da coat ɗin da wandonsa su ne navy blue ɗin. Kafafunsa ne sanye suke cikin baƙaƙen sawu ciki, hannunsa ɗaure da ɗan ƙarerriyar agogo wanda da ka kalla ka san akwai tsada. Kun san 'yan ball suna son aje su ma, shi ɗin ma ga ta nan ya tara gwanin kyawu da ta sha gyara. Waya yake yana isowa inda nake zaune. Ai nan da na sai na ji zuciyar za ta fito waje. Ban yaudari kaina ba, duk sanda na gansa gefe na gudun zuciyata ƙaruwa yake. Ban san dalili ba, na san dai yana min kwarjini ainun, yana da cikar haiba sosai. Idanunsa kamar wani mai ne a ciki. Idan muka haɗa ido, ji nake ido na yana tara ruwa. Wani irin ƙwayar ido ne Allah ya masa mai ɗaukar hankali. Ban sani shashasha bace ba sai da na ji wayarsa bisa kunne na yana cewa, ki bar kallo naki ma yayanku magana. Wata yar ajiyar zuciya na sauke ina sadda kaina ƙasa. Wayar na sa hannu ya sa min ga kunne na, na ji yayanmu na magana. Cikin sanyi da ɗoki na ce, yayanmu kai ne? Ashe za ku tuna da ni? Dariya yana cewa, kullum yallaɓai yana gaya mana kina lafiya, shi yasa ba mu tada hankalinmu ba. Mamakin sa nake dan yana gaya musu ina lafiya, hakan na nufin sun yadda ko da a ce ba hannu na gari nake ba. Me yasa kuɗi sun rufe ma 'yan gidanmu idanu ne har haka? Amma yayanmu duk da haka ai sai ka ce kana son zuwa ka gani da inda nake ɗin ko? Ki haƙuri Murja, ni yanzu ba ni da ma lokaci sosai, kullum ina makaranta. Course ɗin da aka bani wahala ne da shi sosai, sai na dage. Na san yallaɓai ba zai cutar da ke ba, rayuwarki za ta yi kyawu. Sai na ce masa, sai an jima, ka gaida su innan mu. Rai na ɓace da yake nuna bai damu ba da inda na tafi ɗin ba. Ɗauke kaina ne daga wayar kurin, shi kuma ya kashe saka a aljihu. Bai ce min komai ba ya wuce kawai dining yana cewa, ki zo mu karya. Har muka gama break ɗin kamar kurayen ba mai magana a cikin mu. Tunda ya sadda kansa bai ɗago ba sai da ya gama kamar bana wajen. Ai da na lura fuskarsa kamar ta canza, kamar ransa ya ɓaci. To me aka yi masa? Na taɓe baki kurum ina ɗaukar tissue kamar yadda na ga yayi. Ya goge bakinsa ya miƙe ya ce, ki jira ni wajen mota. Na tashi na wuce wajen motar na jingina da ita ina kallon harabar wurin. Ko nan kaɗai zaka tabbatar gidan yana da kyau, an ƙawata sa ko ina da abubuwan ƙawatawa waje, ga flowers nan kala daban-daban. Ruwan da aka yi sa sun ƙara haske. Garin da lullumi aka tashi. Ina nan tsaye ya fito cikin nutsuwa yake tafiya cike da mazantaka, yayin yanayin jikinsa kaɗai zai tabbatar maka shi ɗin ɗan ƙwallon ƙafa ne. Direba ne ya iso cikin sauri, ganin isowarsa wajen ya rusuna cikin bayar da haƙuri. A gafarce ni yallaɓai, na makara. Da hannu ya masa nuni da ya shiga mota, yana jefa masa key ɗin kawai. Duk na sha jinin jikina yadda yake ta cin ɗacin nan. Dole akwai abin da ya faru. Shigarsa mota ya sa ni ma na buɗe na shiga daga can ɓangaren sa. Direba ya ja muka ɗauki hanya. Hanya kurin yake kallo ta glass ɗin gefensa, duk ban ji daɗin wannan abin da yake. Ko ni ce ne masa laifin to? Na tambaye kaina da na samu kaina da tunanin damuwar tasa, kawai sai na samu kaina da ce masa, yallaɓai, na yi wani abin ne? Yadda ya ji yana kallo na dole na sadda kaina ƙasa. Me yake son ya zarga da ke gaya masa ya kamata ya zo ganki a inda kike? Idan kin san baki yarda da ni ba, me yasa ba za ki yarda, me yasa kika yarda kika biyo ni? Ni a tsari na bana son rashin yarda, haka bana son zargi, don haka zan maida ki gida shine kawai. Hankali na tashi cikin daburcewa na ce, yallaɓai, baka fahimce ni ba ne ba, magana ba haka magana ta take ba fa. Wallahi ko kusa bana zargin ka da komai, kuma na yarda da kai, kai haƙuri don Allah. Idan ka maida ni ban san wani kalami inna da baba za su yi min ba. Ka ji yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri. Ido na cika da ƙwalla har sun fara zuba. Bai ce min komai ba, haka ya saka hankali na ya kuma tashi, na saka kaina cikin cinya ina kuka. Na ɗauki lokaci ina kuka, sannan na ji ya ce, please. Shiƙa nake ta ina ƙoƙarin daina kuka saboda yadda ya ɗauki magana har raina ba haka nake nufi ba. Sake min magana ya cikin sassauta murya. Janna, please. Ɗagowa ne ina kallon sa, hanky ya miƙo min yana cewa, ni fa ban ce ki kuka ba. Yadda ya maganar kamar wani yaro. Karɓa ne ina goge fuskata ina shakar ƙamshin da ke jikin hanky ɗin. Na miƙa masa, yin ansa yana jinginawa bayansa sosai a jikin kujera. Ka juya yanzu mun fasa, gida za mu manna. Ya amsa cikin girmamawa sannan ya juyo yana duban ta, yana duba na, yatsuna kurin nake ta tsifa. Dan motsa yayi kusa da ni har sai daga bana ya faɗi, murya ƙasa ƙasa yake magana. Duk abin da kika ji na faɗa idan mun isa kar ki saki ki nuna ba gaskiya ba ne ba. Sannan zaki ci gaba da karatu insha Allah, amma lokacin ni na riga da na tafi, zan ɗora nauyin hakan akan Usman. Jinjina kai ne bacci.
Ban ce masa komai ba, ya ja iska kaɗan sannan ya ɗan kalle ni ya ce, "Fushi kike yi?" Saurin kallon sa ne na ce, "A'a fa." Limshe idon sai daga nan har Allah ya iso da mu Nasarawa ba mu sake magana ba. Girma gidan sai Yallaɓai kaɗai dole ya baka mamaki, babba ne katon gaske har da bene a sama. Sai da na irga gate guda uku ke gare su a gidan. Gidan fa babu ƙarya, duniya kenan. Buɗe mana aka yi muka shiga cikin harabar gidan. A nan na fahimci ɓangare ɓangare gare sa gidan. Ga motoci ne sai numfashi suke ɗirma ɗirma, babu wadda ta sha jiki a cikin su. Ji na gabana yana faɗuwa sosai, sai na tuna maganar Anti Jamila da ta ce na yi addu'a. Ai ko nan da na kama addu'a ina fama ajiyar zuciya. "Are you okay?" Ya tambaye ni. Firgicin da ya gani tare da ni yasa bai fita bai ce min, "Ki natsu please, babu wanda zai same ki, ba abin da zai same ki insha Allah, kin ji ko?" Na daga kaina kurin sannan ya buɗe ya fita, na bisa a baya. Addu'a nake ta ina biye da shi har zuwa babbar ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan. Gaba ɗaya ɓangaren bangwayen jikin gidan tiles ne mai ɗan karan sulɓi. Ƙofar ma da madannai ake buɗe ta. Muka shiga, sai da muka wuce wani ƙaramin falo da kujeru guda uku har da TV a wurin. Sannan muka sauka daga wani ɗan bene hawa shidda, sannan muka shigo katafaren falo mai ɗauke da set ɗin kujeru guda biyu. Ga faskeken TV nan da kayan kallo. Kai, idan na tsaya fayyace gidan ba zan gama ba. A gidan siyan labai ƙarshe, dan dai gidan siyan labai gaskiya ƙarshe ne. "Zauna a nan ina zuwa," ya ce da ni. Zama na cikin ɗaya daga cikin kujerun mai laushi ina ta ci gaba da kallon falon, shi kuma ya bi wata hanya ya ce kana ya ɓace magani na. Wannan kenan. Ka ɗauke ta ku bar gidan nan tun kafin na fito ma na same ta. Na gaji da kwaso yara a gidan nan ƙazamai da su sai sun ci sun yi girma su gyagije sannan su yi mana butulci. Ba zan sake ɗaukar aiki in ba tsohuwa bace ba. Ai na gaya maka tun wancan karon ko? Momi ce take ta faɗa tun sadda ya shiga ɓangaren ta ya sanar da ita zuwan Janna. Kasa cewa komai saboda shi bai son faɗa ko kaɗan. Dagula masa lissafi yake. Momi, mai zai hana ki ganta? Idan ta miki ba shikenan ba? Kawai dai matsalar shine a samu 'yar gidan talakawa ƙazamai su ta mana ƙazanta a gida. Bayan haka kuma wata matsalar kuma sai a ɗauki mataki. Kallanta momin tai tana cewa, "Wato don Asad ne yasa kike wani lauye baki kina taya sa begin ko?" Cikin shagwaba ta ce, "No mommy, babu daɗi ka zo da mutum kuma a ce ka maida sa." Tashi zai fita bai ce uffan ba har ya buɗe ƙofar momin ta ce, "Yar ina ce? Idan ma daga ƙauye take tashin farko ba zan ɗauke ta ba gaskiya." A taƙaice ce ki zo ki ganta sai ki yi da yanke hukunci ko? Ya fice rai ɓace yana banko ƙofar, jarababban banza da wofi kawai. Ke kuma sai na ci ubanki in kina samun baki idan ina magana. Momi, duk kin saka ransa ya ɓaci don Allah. Ke fake ta complain akan yan aiki sun miki kaɗan. Yanzu ya je ya samo miki kuma ko ganin ta baki ba kin hau kushewa, ta yaya zai ji daɗi? A sace ɗauki abu za ta maka mata, ta tashi a guje ta fice daga ɗakin. Ina nan zaune zuciyata tana ta bugawa na ga fitowarsa. Haɗa ido muka cikin sigar kwantar da hankali ya limshe min ido. Na rasa da kai kurum. Wuri ya samu ya zauna yana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ci gaba da danna wayarsa. Babu jimawa kamar daga sama sai ga wata matashiya ta faɗo falon kamar an biyo ta. Tunda muka haɗa ido da ita ta kafe da ido kamar za ta cinye ni. Mamaki da ruɗani ya bayyana akan fuskarta. A raina kuwa addu'a kurin nake ta cikin ruɗiya take cewa, "Asad, ina yar aikin? Wannan kuma ba uwa momi ta ko ƙawar Hindu ce?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ita ce wadda za ta yi aiki. Wannan kyakkyawar tab jam. Ke kin ganki a madubi kuwa? Ki rasa abin yi sai aikatau." Ni dai uffan ban ce ba, na mai da kaina ƙasa fesin ɗina ta dawo kusa da shi ta zauna tana ci gaba da magana. "Asad, ina ka samo ta don Allah?" Ciki da kosawa ce, "Please Anisa, kar ki samun ciwon kai." Hararsa tana maido idon ta kaina ta ce, "Kar Allah ya sa ka faɗa, idan momi ta zo ai ka yi magana. Ke ya sunanki?" Jan da sunanta. Ya katse min magana don har na buɗe baki zan yi magana kenan ya riga ni. Wow, sunan ma kansa mai daɗi ne. Wata budurwa ce ta fito daga wani corridor, ba jima sai ga momin da ake magana. Su duka kowa bakinsa a sake yake kallo na kamar an hura usur, sai ga sauran 'yan gidan suna fitowa ɗaya bayan ɗaya. Jikina ya hau tsuma saboda idanu sun min yawa. Wow, she's so beautiful and cute. Mommy, she's her friend. Mommy, is she her friend daughter? Don ban taɓa ganin ta a gidan nan ba. Mommy, ita ce 'yar aikin da muke magana akai. Sunanta Janna, makocin su Sagir ce. Bayan layin take. She is 21 years and she is in SS2 class. Tana zuwa makaranta yanzu haka kuma tana zuwa Islamiyya. Mun yarjejeniya da mamanta za ta ringa zuwa makarantar ta duka. Sannan after 3 months za ta ringa zuwa ganin gida. Albashinta kuma ke zaki yanke, in kuma ni zan biya sai ki faɗa min. Asad ya tsine maganar Khalid da yake ta faman santinta, da alama ya girme sosai amma kuma bai kama da mutum uku da na gani a wajen ba. Kai ne kake katsewa magana haka? Wanda ya gama yabo na ya faɗa cikin fushi kamar zai hau saman yallaɓai Asad ɗin. Cikin dakatarwa momi ta ce, Please Khalid, wuce wuce kai ta yi aikin ka, bana son fitina don Allah. Yana burga ma Asad ɗin mugun kallo. Ya fita kawai ya juya daga gidan. Yar budurwa wacce bata wuce sa'a ta ba, in ta girman ma ba da yawa ba, cikin nutsuwarta irin ta yallaɓai ta ce, "Mommy, ki zauna please." Sai lokacin ta zauna tana janyo inda jikinta, ita kuma ta lafiya kamar mage. Sai da ta gama mulkin ta da isa ta sannan ta ce, "Usman, baka da lectures ne?" Jinjina kai kurin yayi ya zauna cikin kujerun falon. Da duban ta kaina tana cewa, "Kalle nan ke." Bana ne bala'in bugawa. A hankali na ɗago ina kallon ta, ji nake kamar na zura a guje. Ba dai kwarjini ba matar. Cikin isa take min magana tana cewa, "Zo nan." A hankali ta so na iso gaban ta na durƙusa. Hannu ta sa ta zare hijabin da ke jikina. Sai da na ja ajiyar zuciya, veil ɗin da na ɗaura matsayin kallabi ta zare shi. Kitso ya bayyana da gashi na da ya zubo. Ta jinjina kai sannan ta jefa min belt ɗina tana cewa, "Muga yatsunki." Na miƙe duka yatsuna, yatsun hannuna. Ta gama kallon sannan ta ce, "Muga ƙafarki." Mamaki kamar zai kashe na ɗage rigar na fiddo ƙafafuna waje. Ta gama kallon tsaf, na saki rigar ta ce, "Buɗe min haƙoranki." Ihu ne kurin ban yi ba don tsabar bakin ciki na buɗe bakina. Ta gama leƙenta sannan ta ce na koma na zauna. Ina kirma sosai na maida komai na koma na zauna. Kowa ya ga yadda jikina ke rawa. Ido na ya cika da ƙwalla. Haɗa ido muka da yallaɓai, cikin sanyi girgiza min kanshi tare da lumshe min idonsa. A hankali na ji yar nutsuwa ta na shiga ta, na maida hawayen ina haɗiyar miyau. Yanayin ki ya muni, kina da tsafta, kin ci sa'ata don bana ɗaukar ƙazami, kin ci jarabawar tsafta. Abu na biyu shine in har baki son mu samu matsala, duk abin da na saka kiki, idan gari ya waye, abin da kika san aikin ki ne ki yi shi kafin na fito. Ki tsaya iya matsayin ki na yar aiki. In kika ce zaki kutse a cikin lamarin gidana, zaki sha wahala. Dukkan kayan buƙata zaki samu a nan. Bana son sata, bana son munafurci. Idan na kama ki da ɗaya daga cikin su, kashin ki ya bushe. Game da makarantar ki ba zan hana ki ba, amma har baki yi min aiki ba, babu inda zaki. Dukkan wasu nauyin ki, haƙƙin ki za mu sauke miki. Nawa kike buƙatar albashin ki? Kai na ƙasa cikin sanyin muryata na ce, banda zaɓi, duk abin da aka bani, na gode. Kallon yallaɓai ta tunda ya sa kansa a waya bai ɗago ba sai da ta yi masa magana sannan. Nawa kake ganin za a ringa bata? A daƙile ya ce, in har zaki iya, in har zaki biya, ki faɗa mata koma nawa ne. Me kake nufi? Na ga aini na kawo ta ko? Na ɗauka wannan karan ma nauyin zai hau kaina ne. Da jin maganarsa ka san akwai baka a cikinta. A sace na kalle sa, ya wani shamur kamar ba shi maganar ba. Bata kula sa ba ta ce da ni, zan ringa biyan ki 30,000 a wata, yayi miki? Cikin sauri na ce, eh yayi Hajiya, na gode, Allah ya ƙara girma. Mommy sunana, da shi zaki ringa kira nan. A sanye na ce, to mommy. Gaskiya da alama za a ji daɗin aiki da ita, akwai nutsuwa da biyayya. Cewar Anisa, wanda ba dai wanda ya ce da ba wanda ya ce ƙala wanda ya ce da mommy wani abu. Ta kalli Hindu da ke jikinta har sannan ta ce, "Baby, makaranta fa?" Cikin shagwaba ta ce, ba zan je ba, bana jin daɗi. Ke a firgice Hindu ta ɗago tana kallon cikin ɗaurewar fuska ce, tashi ki wuce ki shirya kafin na ɓalla ki. Kamar an miƙa da ita, a tsorace ta tashi sai ciki duk aka bi ta da kallo. Wato dai a gida mulki yake zuba son rashi. Lalle yallaɓai ne. Me yasa kake ce mata ihu haka? Duk ka bi ka tsani yarinya. Ki gaya mata aikinta yadda idan ta tashi za ta yi ta gama ta wuce makaranta da wuri. Ya faɗa ba tare da ya kula wancan maganar da ta yi masa ba. Mommy, da Allah ɗaki na ya zama cikin aikinta. A'a, ban da shi. Ya katse ta da faɗa haka gaba ɗaya. Ni mamaki na bar da firgici ma ya cika ni. Dama haka yake a cikin gidan nasu. Kin iya girki? Na ce eh, na iya, amma ba duka ba. Za a ci gaba da koya miki har ki ƙware. Girki shine abin da zaki fara da shi, amma ranar weekend kawai. Sannan ranar working days kuma da kin tashi, tun daga waiting falo zuwa falukan nan biyu da ɗakin Hindu da ɗaki na su ne aikin ki. Sannan duk sadda mai wanki ya kawo wanki na kayana da na Hindu da na Anisa, zaki goge su. Zaki iya? Cikin sauri nake cewa zan iya mommy, insha Allah. Good girl. Zan haɗa ki da shugabar masu aiki. Masu aikin za ta ci gaba da koya miki abin da baki iya ba game da sanwa. Bayan nan zaki iya yin duk abin da kike so dangane da cin abin da kike ra'ayi. Sannan kina buƙatar abu, kanki tsaye ki zo ki sanar da ni. In har kika riƙe amana, to zaki ji daɗin. Cike da jin daɗi na ce, to mommy, insha Allahu. Hindu ce ta shigo cikin shirinta na makaranta, ran ta ɓace. Laɓe ya kalli Usman ya ce, ta shiga kai ta makaranta. Ba musu ya tashi cikin biyayya ya gaba, tana bin sa a baya. Anisa ita ma ta miƙe. Mommy, zan je salon, daga can zan biya gidan su Kamal. Ki dai dawo da wuri, kin san yau Abba yake dawa daga Egypt. To mami, ba zan daɗe ba. Aka bar mu daga ni sai ita da yallaɓai. Waya ta sanya aka kira shugabar masu aikin, dattijuwa ce amma jikinta bai lalace sosai ba. Da ƙarfinta, mai fara'a da ita na risina na gaida ta. Sannan ki yan mata, tubarkalla, kina da kyau.
Ne murmushi na ce, "Na gode, baba." Mami ta ce, "Sabuwar mai aiki ce uwa ne, za ta dinga kama miki wajen girki duk ranar ƙarshen sati in tana gida. Kafin nan zaki fara koya mata abubuwan da muke ci, yadda ko da baki nan za ta yi. Na ga mata sauran aikin ta. Ku je da ita ki kai ta ɗakin da Kausar ta tashi." Ranar za mu tsaya sai ku.